Allah.
Arshi da kursiyu, alƙalamin lauhun da ita.
Allah.
Baya nuna isa duk da mukamai na ratata. Mai raba aljanna, mai tsamo jama'a a wuta, shi ke ba ilimi, ilimi annabi mujittaba.
Allah.
Shi baka a yau gobe, ka zo ya naɗa maka shi. In ko yayi roƙo ka ce
yanka almakashi.
Kai wane almakashi, yadda ake amsa masa shi.
Allah.
Kafin roƙo an amsa masa an bashi. Ɗan ƙaunar jama'a, al'ummar sai sa a gaba. Mu ya sa a gaba, Allah duk wani mai matsayi daga Allah bai kai annabi ba, ba kuma zai kai annabi ba. Allah حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Maza da mata, yara da manya, kowa da kowa muna musu fatan alkhairi da Allah ya kaddara mana ganin wannan rana na Alhamis, wanda insha Allah rabbi yau shehi zai ci gaba da karatun nan na Alƙur'ani mai girma, wanda muke ce masa tafsirin Jalalaini. Ai to karatunmu, to insha Allah karatunmu na haɗin kai insha Allah. Maulana yau akan aikin ake, in Allah ya yarda zai ɗora daga inda ya kwana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم. Yau 23 ga watan April ko 2026. Wannan shi ne ina ganin zama na biyar ko na shida a ƙarƙashin Ittihadul Umma Foundation, wanda zama ne da ake yi duk sati in muna da baƙon malami a yi lecture tare, in babu Sheikh ya jagorance mu akan yanayi da ake ciki da saƙo na wannan satin. Ina ga an yi ma wannan zama take da alaƙar, shin akwai alaƙa tsakanin ta'addanci da addini ko babu? To ko da shi ko ba shi, yanzu dai za mu ji daga bakin Maulana Sheikh. So Allah ya saka muku da alkhairi, dukan mu Allah ya mana albarka, Allah ya sa a tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara, iri na wanda muka haɗu a wannan majalisi mai tabbin albarka, wanda muka saba haɗuwa duk sati, wanda kamar yadda aka gabatar, mun ji cewa wato taken wannan zama wanda za mu yi Shine za mu ji shin ta'addanci na da alaƙa da addini ko ba shi da shi, ko bai da alaƙa kenan.
Na'am.
Wanda wannan shine current issue wanda ke faruwa a wannan zamani, al'amarin ta'addanci da zalunci. Yasa muke ƙara godiya ga wannan ƙungiya, wannan foundation ɗin, domin sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga sanda manzon Allah ya ga mutane na cikin wani hali, to roƙon Allah yake yi, sai ya magana da Allah akan yanda za a samar ma mutane da maslaha. Ta za ka ga duk ayan da ka gani a Alƙur'ani tana da sababin nuzul ɗinta. Ko ga ana cikin wani hali mawuyaci, sai manzon Allah ya roƙi Allah ya saukar da sauƙi, sai ya ce to yanzu a aikata kaza. Yanzu mu dubi al'amarin, kamar misali al'amarin fuskantar alƙibla. A wancan lokacin Baitul Maqdis ake kallo. Can yamma ake kallo, wato inda Yahudawa suke kallo. In za su yi nasu ibada da bautan. Sai suka koma suna jin daɗi, suna cewa kun gani, musulman ma inda muke kallo suke kallo. Don haka wata rana abin da muke yi shi za su. Sai ga addinin nasu ya zama namu. To musulmai suna cikin ƙunci. To sai ya zamana cewa ana cikin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jira Allah subhanahu wataala ya saukar da wani aya ko wani umarni na cewa a daina kallon wannan wurin. A koma ana kallon Ka'aba ne ba Masjidil Qudus ba. Sai cikin ikon Allah, Allah subhanahu wataala saukar da wannan aya na cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram.
Allahu akbar.
Ƙarshe dai Allah ya ce to a fuskanci Ka'aba inda yake gabas. To wannan al'amari wanda wannan foundation take yi, suna fuskantar abubuwan da al'umma suke cikin halinsa, sai su ji ya maslahan da za a samu. Na haka tun daga kan jagororin wannan foundation muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan asalin wanda ya assasa wannan zawiya, wanda duka muna daga cikin almajiransa ne, wato Maulana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, radiyallahu ta'ala anhu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacin su.
Amin.
Kuma kam nasu ta yi kyau, alfawan manzon Allah
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ba tare da ɓata lokaci ba, lokacin kankani ne. Maudu'in mu shine mu ji shin addini da alaƙa da ta'addanci ko bai da shi.
Gaskiya ne.
Wannan al'amari na maganar addini ba wai iya addinin musulunci ba. Za mu ji addinin Kiristanci da kuma addinin musulunci. Shin dukkansu sun yarda da ta'addanci ko suna da alaƙa da shi ko ba su da shi?
Gaskiya ne.
To kalmar ta'addanci dai a yaren Larabci kalma ce wanda ake ce ma ta'addi. Kuma a Larabci idan an ce ta'addi yana ɗaukan ma'anona da yawa. Wanda daga cikin ma'anonin ta'addi zai iya ɗaukan ma'anan wuce gona da iri.
Gaskiya ne.
Kaman ga inda iyakan mutum yake, sai ya ƙetare wannan shingen da aka ce kar ya wuce. To wannan za a iya kiransa da me? At-ta'addi. Za a iya kiransa da me? Ta'addanci. Kamar misali an ce mutum ya yi sallar isha'i raka'a huɗu. Sai ce idan ya yi sallah me zai samu? Lada. To tsaya ya raka'a biyar sai ya ƙara lada. To nan sallar isha'i yayi? A'a, wani abun can yayi.
Ƙwarai kuwa.
Amma da a ce mutum mai wayo ne, sai ya ce tsaya ya yi na isha'i huɗu, sai ya zo ya yi nafila. A'a, nan za a iya ce mishi kai ko safiya za ka kai ka kai kana yi ma, duk abu ɗaya ne. Amma dai ka fara wanda aka nema a wurinka. To wanda aka nema a wurinka kuma ka wuce iyaka ana kiran shi muka ce at-ta'addi, wuce gona da iri, ta'addanci. Duk a Larabci ana samun wannan. Kan misalin at-ta'addi, wuce gona da iri, kaman ga daman ka, eh kai mai girma ne, kana da daraja, kana da muƙami, amma akwai inda dole sai ka ji umarni, sai ka sauko. A ce ba za ka yi wani abu, me kai a nan? Ka yi ta'addanci ne. Daga abin da hukuma ta faɗa. Kamar yanzu misali a ce akwai wani babban malami, wani babban shehi, sai aka ce yanzu misali gwamnati ta kama shi. To da gwamnati ta kama shi, kuma ta kama shi ba tare da ta ba shi katin gayyatan ana so a kama shi ba ko ya zo.
Haka nan aka kama shi ba tare da komai ba. To bayan an kama wannan babban malamin, wannan shehin, ya zamana yana hannun DSS. To da ya zama yana hannun DSS, to sai wasu daga cikin masoya nashi da ƴan uwa suka ga cewa sun damu na wannan al'amari da yake ciki. Sai misali wa'annan mutanen da masoyansa suka nemi, to in haka ne to a faɗa musu wani laifin da yake. Kuma sai ba gaya musu ba. Kaga kenan ana so a ce musu an fi su iko, ba sai an gaya musu. Kaga ana ai bai adalci ba. Aka ce misali wa'annan mutanen suka ce to tun da haka ba zai yiwu ba, sai suka ɗaga ƙara wurin kotu. Suna neman a faɗa musu da duk abin da ya kamata. Kuma sai cikin ikon Allah wannan mutanen suka je kotu, kuma kotu a ƙarshe ta tsarkake wannan malamin, wannan bawan Allah. Nuna cewa ba shi da laifi. Sannan kuma suna buƙatar DSS ta zo musu da shi. Sannan DSS ɗin wato. Sai kuma DSS suka faɗa cewa ai yanzu bai hannunsu, sun mai da shi DIA. Kaga kenan abin da jujjuyawa. To kaga su DSS abin da suke so shine kar ai wannan al'amarin da su. To tunda ba su nema haka ba, sai kotu ta tsarkake shi cewa ba shi da laifi. Kuma suna buƙatar wannan mutumin dole sai an ba da wasu miliyoya saboda an wulaƙanta shi, an zubar da mutuncinsa. Kuma a al'amarin da aka mishi kamar bai laifi ba ne aka kama shi. Kuma bayan haka, saboda rashin adalci, aka ce ai su ma wa'annan mutanen, aka ce gwamnatin kuma sai ta ɗaga ƙara ta ce ita ma tana ƙaran wannan mutumin. Kaga kenan shari'a cikin shari'a. To ana wannan? Ai ba haka. Kaga irin aikata wannan aiki wanda ga abun da aka ce, kai kuma sai ka ce a'a, kai ka ma kai ƙaran shi ne gun wata kotu. A wannan ana iya kiran shi da me? At-ta'addi, ta'addanci. Da suna ai ka wuce gona da iri. Iyakan iyakan jiki. Wanda ka san kotun nan fa da ba din ita ba, da wani shi gidanka kawai yake so. Wani rayuwanka ma kawai yake so. To saboda ita zai sa ya ƙyale kada abun ka ce. Don haka mu wanda za mu yi magana a kan shi wannan don faɗi nau'i nau'in su ne saboda suna da haka a larabci. To amma ta'addin da za mu yi magana a kai shine wanda ke da alaƙa da safku dima, zubar da jina ne, da ɗaukan laifin mai laifi ka ɗaura a kan wani wanda bai komai ba, ko cin zarafin mutane. Wanda da farko mu ɗauki addinin musulunci. To amsan dai kafin mu shiga shi ne ba addinin musulunci ba shi da alaƙa da ta'addanci saboda daga jin sunan addinin musulunci, al-Islam, addinin zaman lafiya.
Allahu Akbar.
To tun da addinin zaman lafiya, kaga me ya kawo maganar cewa ta'addanci a cikinsa? Kaga duk wanda yake ta'addanci ce shi musulmi ne, to wannan ƙarya ne, ba musulmi ba.
Ƙwarai kuwa.
Domin addinin musulunci abin da Allah ke faɗa mana shine, Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa cikin Alƙur'ani mai girma: wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin.
Allahu Akbar.
Kaji adalcin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wa qatilu fi sabilillah, ya ku musulmai, ku yaƙi domin Allah, ku jihadi domin Allah. Amma suwa za ku yaƙa? Ba hakan aka ce a yaƙin ba. Allazina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙanku, waɗanda suka fara yaƙanku su za ku yaƙa, ba waɗanda ba su muku komai ba. Kuma su kansu waɗanda suka yaƙe ku ma, saboda adalci sai aka ce kuma wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci.
Allahu Akbar.
Kada ku ce in za ku rama ku ce za ku kama mutum ne ku ƙona. Ko ku ce a'a, ba iya ramawa za ku yi ba, da danginsa da matarsa da kowa nashi za ku haɗa.
Subhanallah.
Wannan musulunci kai ba musulunci kai.
Musulunci ba.
Wanda ya yi shi za a mawa, ba a ɗauka laifin a kai kan wani ba. Dan Allah na cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata ran ba za ta ɗau nauyin abin da wata ran ta aikata ba.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ya kamata mu sani. Idan aka ce ga mai laifi, ga wanda ya aikata laifi, laifin akan wa zai tsaya? A kansa zai tsaya. Ba zai je kan ko da ɗan shi ne ba.
Ƙwarai.
Haka mu addinin musulunci zaman lafiya muka sani.
Ƙwarai.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana mu zaman lafiyan da za a yi ba wai iya sai da wanda yake musulmi ba ne ma kawai ba. Allah na ce mana la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce shi fa Allah subhanahu wa ta'ala la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Kada wai waɗanda ba su yaƙe ku a addini ba, ba su fitar da ku a gidajenku ba, a ce wai ba za ku musu adalci ba, a ce ba za a samu kyautatawa tsakaninku. Allah shi bai hana ku ba. Kaga kenan wanda ba su fitar da ku a gidajenku ba, waɗanda ba su yaƙe ku ba, Allah bai ce ka yi kyakkyawan mu'amala da su ba kai. Allah bai ce ka yaƙe su ba, don haka ka tsaya. Saboda me yasa? Ai shi wanda kake cewa za ka yi aikin nan a kansa bai yaƙe kan ba. Haka mu musulunci abin da aka koya mana kenan. Duk wanda ya fita akan wannan fitira, kaga ya fita a maganar cewa shi musulmi ne. Ko mu addinin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa mana girman kisan rai. Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa mana cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala faɗa mana cewa duk wanda ya kashe wata rai ɗaya, wanda wannan ran bighairi nafsin, ba tare da ta kashe kowane rai ba. Rai ce salin alin, ba ta taɓa kashe wata rai ba, kawai kai ka kashe ta. Ko yayi ɓanna akan wannan rai ɗin, ko a ma ban ƙasa ya ɓanna wannan mutum. To ya sani fa Allah ya ce faka annama qatalan nas jami'a. Kaman ya kashe duka mutane. Ka fa jikin kisa, ka kashe rai ɗaya kaman ka kashe duka mutanen duniya. To yanzu a ce mutum ya kashe mutanen duniya kafin ya je ranar kiyama, me kake tsammanin Allah zai masa? Kaga wannan yayi irtikabin babban jarima. Wannan akwai kaba'ir, to wannan akbar ne a cikin su ma, ya fi kowane girma. To kaga to haka musulunci fa rai take da tsada ka a kashe ta. To kaga wanda yake kashe ta kuma zai faɗa maka shi musulmi ne, ka yadda ina? Kuma gaban wannan aya kan mu je da nisa, Allah ya ce kuma wa man ahayaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a.
Allahu akbar.
Shi kuma wanda ya raya ko ya taimaka ma wata rai a rayuwa, ya ga wani kaman zai mutu saboda yunwa ko irin sai ya tallafa masa, ya taimaka masa ya rayu, wannan mutum fa kaman ya raya mutanen duniya.
Allahu akbar.
Wanda zai zo ya taimaka mutanen duniya akan kasu mutu, ya je gaban Allah, yanzu me kake tsammani Allah zai masa? Kaga wannan mutum zai samu lada mai yawa. Haka mu abin da muka sani addinin musulunci kenan. Kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma da yake nuna mana mu musulmai abin da ya kamata mu yi shine me mu zauna lafiya, kada mu tsaya maganar cewa za mu yaƙi juna. Allah kullum abin da ke nuna manzon Allah a zauna lafiya, ta zauna lafiya. Da manzon Allah ya je garin Madina, wai shin garin Madina iya musulmai ne kawai? Ai ya kamata ka tambaye kanka. Akwai Yahudawan, akwai Nasara, amma yaƙoƙan da aka yi yawanci da su aka yi, yawanci da mutanen Makka, tunda su ne suka wannan kawai ba za a zauna lafiya ba. Amma wancan an yi sulhu da su, an yi komai tsakanin da juna. Ba amma daga sanda an mun ji tarihin wanda suka buɗe gari suka ce su ma suna tare da mutanen Makka, yaƙan manzon Allah za su yi. Wani sai aka ce me su ma a yaƙe su. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa mana cewa la darar wa la dirar. Ba cuta ba cutarwa. In mutum bai cutar da kai ba, ba ne ba cutarwa.
Na'am shehu.
Don haka baka cutar ba, ba za a cutar da kai ba. Kuma wannan rashin cutarwa wa iya musulmi ne ko a'a ba iya musulmi ba ne. Ko da wanda ba musulmi ba ne, in dai bai cutar da kai ba, ko da me kaka cutar da shi a musulunci. Kaga kenan da duk wannan hujjojin da muka ji na musulunci ba a yarda da cutar da rai ba, ba a yarda da kashe rai ba, wanda yake haka kai ya wai faɗa wai shi musulmi ne a yarda. Kaga kenan idan ya ce shi musulmi ne za a yarda? Bai kamata a yarda ba. Sai sa ya jama'a musulmai ya kamata mu gane wani abu, ba ma iya musulmai ba, da wanda ba musulmai ba.
Wannan kira na duk waɗanda ma suke Najeriya, da ma wanda duka suke duniya. Kada idan ka ga wani laifi ya fito daga wani side ɗin wasu mutane, ka ce kawai duka mutanen nan ne haka. Kawai ka ce duka mutanen nan are corrupted. Kaka haka, wani kuskure. A wasu shi ake ce ma a ce an yi kuɗin goro da kowa. Yanzu kai da kake ma ƙila tunanin haka, zai iya zama fa tunanin ka ba haka ba ne kuma ka je ka haka. Idan kamar misali kawai ka ga mutum ya sa jallabiya, ya sa tabani kashin hadisi, wataƙila ma ya riƙe Ƙur'ani a gefe, sai ya je coci ko ya buɗe wuta ya fara kashe Kirista. Yanzu idan ko wani musulmi ne ya gani, me zai ce? A to, musulmi ya aikata kaza. In Kirista ne, me zai ce? Zai ce kaga musulmai yan ta'adda ne. Kuma kuskure, ba haka ba ne. To saboda me yasa zai faɗa haka? Saboda kawai lissafin shi shine shi daga inda ya ga mutum wannan shiga musulmi. To musulunci a shiga yake dan Allah? A bani amsa, musulunci a shiga yake dama? Musulunci a me yake? A aikace yake. Aikin da yayi, yayi aikin musulmai, aikin musulunci bai yi ba. In ya ce eh, sai mu ce ina a musulunci aka ce aikata wani aiki? Kaga da wannan rigar nashi da wannan hulan da ya sa da alƙur'ani da riƙe wannan kawai na kwalliya ne. Ba wannan duk bai shiga zuciya ba. Kaga sai a ce to an gane wannan yaudara yake, sai a cire shi. In za a yi hukunci akan wa za a yi? A kansa za a yi. Haka waɗanda ke kuskuren idan an ce mutum ai musulmi ne kawai su ce to haka dukkan musulmi kawai za su yi hukunci a kansu. Ko an ce an samu wani ya sa coat, ya sa cross, ya je masallaci ya kashe mutane, a ce a'a, ai wannan kawai kirista ne, haka duk kirista ɗin da ka gani kawai kashe shi. Ka laifi. Kar ka ce wa ai kaza. Mun san abin da aka gaya mana a musulunci. Wanda wannan fa ɓangare ne na musulunci da muka san yadda ake adalci.
Haka yake shi.
Na ka ga musulman da za ka ga suna ganin wasu abubuwa da ke faruwa na wasu abubuwan daga waɗanda suke cewa wasu kirista ne, su ce su ma za su rama akan kiristan ɗin suna ba su adalci. Kamar yanzu abun da ke faruwa a Jos. A ce maka ai wasu waɗanda suke kiristan sun yi ta'addi ga wasu musulman. Ka ce to kai ma kawai tunda akwai wani maƙocin ka kirista ka ce za ka kashe shi. Me laifinsa shi?
Babu.
Ai ko Jos ba za ka je ka ce ko za ka kashe kirista ba. Saboda ba shi ne wanda ya aikata laifin nan ba. Ya kamata su fahimta wannan da kyau. Yanzu misali aka ce akwai Rabi'u, akwai Hamisu. Akwai kuma Michael, akwai Jackson. Yanzu sai aka ce maka shi wancan musulmin wanda yake Rabi'u, sai aka ce Michael ya kashe shi. To yanzu in dai Hamisu mai hankali ne, zai ce zai kashe Jackson? Wa ya kashe ɗan uwan shi? Michael. Dan haka kan wa zai intiƙam ɗin shi? Akan Michael. Kaga ko da Jackson ɗan ɗan Michael ne, duk bala'i bai isa taɓa shi. Saboda ai ba shi ya aikata wannan laifin ba. Kaga fa ko kusancin ya kaga kenan, wala taziru waziratun wizra ukhra. Kaga ba za a mishi wannan ta'addan akan shi. Kaga kenan ko da a ce Hamisu ne ya kashe shi Jackson, shi ma Rabi'u ba zai ce zai rama ɗan uwansa ba akan a mishi ta'addi ba. Zai rama ne dai akan wanda ya ma ɗan uwan shi ta'addi, ba ya ce kawai tunda kama ɗan uwan shi ne zai rama akan ka. Wannan ba adalci ba ne. Don mu musulunci mun san adalci ne kawai. Don ko da Rabi'u ne da kansa ya kashe ɗan uwansa Hamisu, mu fa sai mun kashe shi. Saboda me yayi? Ai abun da yayi shine me alƙatl, kisa. Naka sai an kisasi a kansa. Ina ga ma irin wannan al'amari da ke faruwa. Haka ya kamata mu dinga kiyayewa, mu san cewa daga inda laifi ke zuwa, sannan laifin nan kuma akan wanda ya aikata laifin zai tsaya, ba zai je wurin kowa ba.
Gaskiya ne shi.
Wannan a musulunci kenan, kuma a musulunci. Wanda wannan al'amari na ta'addanci da muka ji bai kamata ba, duka musulunci kenan. To shin a addinin Kiristanci shi ma wannan an yarda da shi ko ba a yarda da shi ba?
Na'am, gaskiya ne.
Ya kamata mu san wani abu. Idan mun lura za mu ga ko addinin Christianity, shedding the blood of the innocent is something taboo. We say this because we have read Quran and we have read the Bible. And if you read the Bible, you'll see where that shedding the blood of the innocent is something taboo.
Because it came in Exodus Bible chapter 23 verse 27 that do not shed the blood of the innocent and the righteous.
Na'am, Shehu.
Since this is the matter, not shed the blood of what? Of the innocent.
Na'am.
So why will you just kill the person without doing anything to him?
Na'am.
Thinking, ah, he's a Muslim, and Muslims are the one that did this in our town, so wherever I see a Muslim, I will just kill him.
Na'am.
So that Christian that do kind of these things is not a Muslim, or to say it's not a real Christian.
Na'am.
Because in their religion, this is what they see.
Na'am.
And also in the Bible, they said something related with the verse of Quran.
Na'am.
That is saying, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. And they said that the son shall not bear the iniquity of the father.
Na'am.
Even if it is your father that committed the crime, then your son should not bear your fault.
Na'am.
We will not come and say, since your father is not alive, maybe he's the one that committed this and wrong, so we're gonna do what we want to do on you. That's not right. Even in the Christianity. So if this is the case, then in Islam and in the Christianity, shedding the blood of the innocent is something wrong and something taboo. And we have to know all this, and we have to protect ourselves from doing such of these things.
Na'am.
And also in the Bible, they're saying that love your enemies. If you love your enemy, then what of the person that will not fight you, and you will not fight him, and someone among you will think to shed the blood of that person?
Na'am.
Kaga kenan in ya haka ya adalci kawai ba, bai adalci ba. Kaga addinin shi an yadda ya haka, ba a yadda ba. To shi dai ya nuna shi da gaske yana bin addinin nashi da kyau. Kawai ƙarya yake. Haka hukunci akan shi zai tsaya. Haka duk waɗanda ke ƙoƙarin tada tarzoma suna nuna cewa musulmai 'yan ta'adda ne, ko waɗanda ke ƙoƙarin tada tarzoma na cewa Kiristan dukansu ta'addanci suke yi, to wannan ba daidai ba ne.
Na'am. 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 Ƙwarai, gaskiya ne.
Saboda a dukkanin littattafan da suke koyi da su, daga musulman har kiristan ɗin, ba wanda yadda a kashe jinin wanda bai laifin komai ba.
Na'am. Ƙwarai.
Kuma ba wanda ya yadda ka ɗaura laifin da wani yayi akan wani.
Gaskiya ne, Shehu.
Da haka aikata haka me shi wani aiki ne mai suna kuskure da laifi.
Na'am.
Sai sa waɗanda za ka ga suna cikin musulunci, wani wanda yake ba musulmi ba ya laifi kawai sai duka waɗannan ɓangaren ne suka laifi sun kuskure.
Ƙwarai.
Zan kamar misali abin da wannan mutumin ya aikata, wanda yake kiran kansa da cewa wai shi pastor ne kuma Kiristan ne, wato Pastor Garba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ni a gani na wannan mutumin da ya aikata wannan al'amari ba pastor ba ne.
Na'am.
So da in ka ga duk abubuwan da yake, ba inda ka gan shi a saman mumbari a coci yana mutanen sa ba. Kuma mu kiristan kenan wanda muke zaman lafiya da su.
Na'am.
Kaga kenan sa cross ɗin da yake yi yana a nan ɓatanci, me yake yi? Ɓata ma kiristan suna yake yi.
Ƙwarai.
To kai da kake musulmi, kakka ga tun da ya yi ɓatanci ga manzon Allah ka ce to ai akwai wani symbol da ya ajiye ma mutane na cewa shi kirista ne. Ka ce don haka dama a bakin bayan gidanka akwai kirista, ko ka ce za ka kashe shi. Ka adalci? Ka adalci ba. To wannan mutumin da yi wannan ga manzon Allah, me za ka mishi? Shine za ka daka.
Na'am.
Shi za ka dakata.
Ƙwarai.
Amma ba wanda bai maka komai ba. Wanda duk abin da ya gama faɗa a kan manzon, duk wannan ƙarya ne mun sani. Ko mu mun san hukuncin waɗanda suka aikata irin wannan Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana a cikin Alƙur'ani cewa innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun muhin.
Allahu Akbar.
To lallai waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah, to san cewa Allah subhanahu wata'ala zai tsine musu a nan duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma a lahira zai tsine musu. Sannan suna da wani azaba mawulaƙanciya wanda Allah ya tanada musu.
Subhanallah.
To bayan cutarwa shine ka faɗa mummunan magana akan mutum. Ai ko a iyalan mutum ka faɗa magana ka cutar da shi.
Na'am. Ƙwarai.
To ina ga akan shi. To wannan ya san hukuncin sa fa kenan.
Na'am.
Na ga wanda su kuma suke cewa su Kiristan ne kuma suke faɗan maganganu akan musulunci da cewa addinin musulunci addinin ta'addanci ne.
Na'am.
Wato Alex Baber da ya bayyana ya gama ƙoƙarin shi Nuna cewa addinin Musulunci addinin ta'addanci ne, ya kamata ya san wani abu. Duk abin da yake kafa hujja da su maganganu ne wanda ba masu da muhimmanci. Da me yake kafa hujja? Da Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani littafi ne wanda mu ba zai gaya wa malaman tafsirin mu yanda yake ba. Alƙur'ani akwai wanda suke buƙatar me tawili. Alƙur'ani akwai ayoyin da suke nasikhi wal mansukh ma. Da ya zo ya kafa hujja cewa Allah subhanahu wata'ala Alƙur'anin ma ya ce wa qatilul mushrikina kafatan. To wai mu musulmai Allah ya ce ne kawai a kashe mushrikai gaba ɗaya. Haka an yi laifi, wannan kawai kasan rai ake so ai, wannan bai kamata ba. To ya kamata ya san wani abu. Addinin Musulunci duk abun da aka ce a yi, to ya kamata ka bibiyi abun da aka ce a yi haka ke ka hukuncinsa. To dai kafa hujja da wannan aya, abun da zan ce shine karanta ƙarshen ayan nan. Ai an ce ne wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Ai sai bai karanta duka ba. An ce ne ku yaƙi mushrikai duka kamar yadda su ma suke muku. Kaga mu me muka yi kenan musulmai? Mun yi difa'a ne, mun tare kanmu ne ga waɗanda suka mana wannan aikin, ma sai muka musu. Kaga kenan ba mu muka fara ba. Kuma ga wanda ya fara abu ai shi ne za a sa zargi akan shi, ba wanda ya tare kanshi ba. To wannan bai da laifi, tunda yana da right yayi defending akan kansa. Ya kafa hujja kuma da cewa waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Cewa ya ce a fitar da su ne ko ku kashe su da inda kuka same su, fitar da su daga inda suke. Amma in ya karanta ƙarshen ayan, mu abin da Allah ya faɗa mana cewa in an yi haka, Allah ya ce kuma waqtulu wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Za ku fitar da su ne ta yanda su ma suka fitar da ku. Kaga kenan su wa suka fara fitar da musulman? Su ne suka fara. Su ne suka takura wa musulman. Dan haka sai musulmai su me sai kuma a lokacin su difa'i akan kansu, su ma sai su rama wannan abu da su. Kaga kenan addinin Musulunci ya yi al'amarin da ake kira ta'addanci bai yi ba.
Bai ba.
Saboda duk abun da ya faru na difa'in kai. In mun lura su a Christians, duk abun da ya zo a Bible ɗin nasu, the Exodus Bible, the New Testament of 19th da sauransu da duka, ba inda su ma suka yadda kai wannan al'amari na kisa ko ka cutarwa ga mutumin da bai cutar da kai ba.
Babu. Wallahi babu.
Kaga kenan a taƙaice da addinin Musulunci da addinin Christianity duka sun yadda da ta'addanci ko ba su yadda ba?
Ba su
Ba su yadda ba. To da ba inda suka tsaka. In kuma akwai mutum sai ya kawo mana mu gani.
Wallahi
Babu kuma hujjojin shi. To amma babu ne. Da haka kaga amsar wannan maudu'in namu shine addini na Musuluncin da ma na Christianity din ba inda aka yarda da ta'addanci.
Babu.
Kuma ba shi da alaƙa da ta'addanci.
Wallahi babu shi.
Da haka alaina an nafhama shay'an bi anna kullu ma yahduthu huna huwa amrun min al-yahud, hum alladhina yuriduna insha'u al-harb ma'a al-muslimin wal muslimin wa aidan ma'a al-kuffar.
Na'am Shehu.
Aqulu lahum kuffar az-zimma المسيحيين هم كفار الذمة. وفي الإسلام النبي صلى الله عليه وسلم هل قاتلهم؟ لا، ما قاتلهم، بل قتل مسلما الذي قتل كافر ذمي.
Kwarai kuwa.
هذا ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi
هذا مسلم وقتله لأنه قتل كافر ذمي. وكيف به؟ ونحن ومعهم إخوة نجلس معا ونشارك. الله سبحانه وتعالى قال لنا: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. إن أرادوا الصلح فعليكم أن تجدوا الصلح بينكم، لأن هؤلاء اليهود الذين يريدون إنشاء الحرب بيننا وبين النصارى هم يرون بأنهم أفضل من كل واحد في هذه العالم. أنهم يرون أنهم أبناء الله. وهؤلاء اليهود هم الذين يقول عنهم إمام البصيري في حمزيته: صل يا ربي ثم صل على من هو للخلق
رحمة وشفاء. صل يا رب ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يحسد الأول الأخير وما زال كذا المحدثون القدماء.
صل يا رب ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
رب إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء.
صل يا رب ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Haka abin da za mu ci mu Allah shi ne Allah ya kiyaye mu da sharrin wa'annan mutane.
Amin.
Domin su ne ya hasudul awwalul akhira wa ma zala kazal mu'lisuna wal ulama.
Na'am.
Tun wancan lokacin za ga wanda yake na can ƙarshe, amma sai ga na farko kawai shi na ƙarshe ɗan watan kawai ke masara.
La ilaha illallah.
Ba li ba ba abun da kawai shi na kinsa.
Subhanallah.
To su burin su kawai su ga ana yaƙi. Ba sa son a ce ana zaune cikin salam da aminci.
Ba sa so.
A yaƙi kawai. Sai su sace arzikin mutane.
Subhanallah.
Sannan kuma rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun. Kuma insha Allah ba za a yi haka ba, insha Allah, insha Allah, sa haka. Insha Allah kuma sai an zauna lafiya tsakanin musulmai da musulmai da musulmai da ma Kiristanci. Alfahun
Insha Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshe Imam Al-Musa ya ce mana rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha.
Na'am Shehu.
Amma da ya Ubangiji shari'a taka ce kuma wani haske ne wanda Allah yake ba wanda ya so. A wasu wa'annan mutanen wannan haske ne Allah bai ba su ba, da wannan hasken na imani na tausayin mutane. Na kuma Allah ya ba mu wannan hasken kuma ya ƙara ƙara mana wannan hasken. Alfahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya sanar da Najeriya lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan mahaifiyata Sayyida Amina, ya jikan kakana wato wanda yake ma'asashin ko in ce kakana ma'asasi na wannan zawiya, Allah ya ji kansa, kakana a Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria radiyallahu ta'ala anhu.
Amin Shehu.
Allah ka jikan Maulana a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
Amin Shehu.
Allah ka fito mana da Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria lafiya.
Amin.
Saliman kuma ghaniman, alfahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun saurari speaker na farko. Yanzu za mu ba tare da ɓata lokaci ba, an ba shi minti 30 amma dai ya ƙara minti wurin biyu ko uku. To da Allah ya ɗauki lokaci.
Insha Allah.
Yanzu za mu ba Sayyida Fa'ima da aka fi sani da Dual Scholar, za mu ba ta ita ma minti 10 da ɗan ce wani abu akan wannan maudu'i. Maudu'in dai shi ne, shin addini na da alaƙa da ta'addanci ko ba shi da shi? Sai da bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى جل شأنه وعلا.
Amin.
ثم الصلاة بدوام الأبد على النبي المصطفى محمد.
Amin sallallahu alaihi wasallam.
وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرع.
Amin. Amin.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Amin.
حامل الرسالة ومؤدي الأمانات.
Amin.
صلوات الله وسلامه عليه.
Amin. Amin.
وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Amin.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, Kirista kenan, ina ma kowa gaisuwan da ta dace da shi.
Kuma kowa ya san cewa mun zauna a wannan guri ne ba don komai ba sai don mu faɗa wani tsokaci akan ta'addanci da kuma rashin zaman lafiya. Duk da cewa Sheikh ya gama cewa komai akan abin da ya shafi zaman lafiya da kuma ta'addanci, duk ya gama magana a kai. Sai dai an mana izini ne bisa ga mu ce wani abu, kuma ya zama dole mu ce.
Gaskiya ne.
Idan aka ce ta'addanci da kuma rashin zaman lafiya, abun farko da ya kamata mu lura shi ne, a nawa fahimta, ya kamata mu san cewa menene ya kawo mana rashin zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ma'ana, menene ya kawo mana ta'addanci, shi ya kamata mu sani. Saboda a baya ai babu ta'addanci, amma yanzu kuma akwai shi. Ya kamata mu san mene ya sa ake ta'addanci a yanzu. Shi ne zalunci. Zalunci shi ya kawo mana wannan ta'addanci. Zaluncin gwamnati da kuma zaluncin al'umma. Al'umma suna zaluncin junansu. Za ka ga mutum ya saci masara goyo biyu ko uku, wanda kawai zai iya gasawa ya ci, amma sai ka ga an kama shi, an mishi, an rakaɗa mishi duka, wal iyazu billah. An mishi duka har ta kai ga ma.